Malam, ya zan dinga nafiloli a kullum? Sabawa za ka yi. Shi abin da baka saba ba yana da nauyi, amma an ka daɗe kana yi sai ya zame maka jiki. Ibnu Qayyim ya ba mu shawara, ya ce da za ka riƙe raka'a 50 ka 40, ya ce 40 ko 40, ya ce ko 50 ne, tsakanin dai 40 da 50, amma sai na ka adadin za mu ga ko 40 ɗin ne ko 50. Yace kana da farilla 17 ai: azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, huɗu huɗu uku huɗu biyu, 17. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin 11 da daddare. Kuma akwai hadisin Ummu Salama da ya zo da 12. Ga 12, ga 11, ga 17, 40 ko? 11, 12, 17, 40. To 12n nan, hadisin Ummu Salama ta yi duk wanda ya riƙe raka'a 12 baya fashi, za a buɗe masa ƙofa aljanna takwas, ya zaɓi ta inda zai shiga. Hudu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu bayan asuba, biyu kafin asuba kai raka'atul fajri, kaga sun zama 12. Ga kuma 17 na farilla, ga 11 na dare. Su 11 na daren nan, in kana da lokaci ka ja su da faɗi, in ba ka da lokaci ka yi su daga da alamtara kaifa zuwa nasi. Kaga kayi 10, sai ka yi wutiri ɗaya. Ma'ana ana son ka riƙe 11n. In kana da lokaci ka dogayen surori, in ba ka da lokaci ka yi gajerun surori, ko aya ɗaya ma ka yi. Annabi sa baya wuce 11 a cikin Ramadana ko a waninsa. To mutum ya riƙe wannan, wallahi in kai kwana 90 kana yi zai zame maka jiki. Mu mun gano duk abin da ka maimaita shi haka kwana 90, to zai zame maka jiki kenan. Ko zikiri ne kai ta yi kwana 90, zai ga bakinka ko baka yi yana yi, saboda ya zama jiki.